Ba na son na zamo sila na samun taɓarɓarewa tsakanin alaƙan da ke tsakaninki da iyayenki. Nafisa, kada ki ba da ƙofa a kira ni mutum na farko da ya keta a shanan rashin mutunci a cikin rayuwarki. Zan so ki fahimce ni.
Salim, ina fuskantar barazana daga gurin iyayena. Ina fuskantar matsi da kunci, dukan yau daban na gobe daban, duk akan Bello. Ni kuma sun kasa fuskantar cewa ni ba na son Bello.
Nafisa, kyautata ma iyaye da kuma yin biyayya a gare su, an ce shine rabin rayuwa a addini. Ya kamata mu kalli wannan.
Ni ma na san da haka, amma sun kasa fuskanta na. Sun kasa ganewa cewa ni ba na son Bello. Da ina son Bello zan amince da shi, amma ba na ƙaunarsa, ba na so in cutar da shi. Saboda an aura min shi, wallahi tallahi Bello gangan jikina kawai zai aura ba zuciyata ba. Kuma daɗi da ƙari ma ni ba butul bace ba. Ba zan manta da halaccin da kai min a rayuwata ba. Na rayuwata na makaranta. Ba zan taɓa manta da wannan ba.
Nafisa, duk kyautatawa da na yi miki na yi ne saboda Allah. Zan so mu manta komai, mu saka shi a bayan rayuwarmu kawai.
Ba za ka iya haka?
Ya na iya. Za mu ja da su?
Ba za mu ja da su ba. Amma ni ba zan amince da Bello ba.
Wannan gaskiya ne. Nafisa, wallahi ba wai ba na son ki ba ne. Ina son ki fiye da komai a rayuwata. Ba ina ba wa Bello goyon baya ba ne. Dole ce kawai ta sa haka. Nafisa, ina son ki. Ina son na rayu da ke na har abada. A doron duniya. Ina son ki, Nafisa. Sai dai mai taka tsantsan don gudun faɗawa ki cikin rijiyar da babu igiyar da zai iya fidda ki. Shi ne kawai.
Allah zai iya mana. Amma Bello ya sani ko ya aure ni, wallahi tallahi gangan jikina kawai ya aura ba zuciyata ba, saboda ba na ƙaunarsa.
Ki daina furta wannan kalma. Bello ba zai same ki ba. Nafisa matar Salihu ba Bello.
Insha Allah haka nake fata.
Ki shiga daga ciki. Na ga kamar lokacin zuwa Abba ya kusa.
Ya kusa.
Mai gida, za ka tafi kasuwan kenan, ga hulan ka fa kama.
Okay. To, madalla. Hajiya, ya magana da na maki akan yaron nan na 'yar gidan kawu, kin masa magana ko?
Na masa magana, bai ce bai komai ba. Na masa magana, ba abin da ya ce mun.
Kaman yaya bai ce komai ba? Yaron nan ni zai ma haka? To ina so ku sani, auren nan na riga na zartas kamar an yi shi ne. Babu gudu ba ja da baya, babu abin da zai hana wannan auren. Yauwa, ki sani, kina ji na ko? To ku tabbatar auren nan kamar an yi shi ne. Babu abin da zai hana shi. Yauwa.
Ina zaune da mijina lami lafiya, ba na sa abin da zai bata masa rai. Yaro kuma ka jawo min magana sa ba.
Umma, lafiya dai?
Ina ku lafiya Sani. Sani, Sani, sau nawa na kira ka? Ka san cewa duk duniyar nan ba wanda ya kai ni mu iyayen a duk duniyar nan.
Maganan aurenka da Sadiya ba gudu ba ja da baya. In kuma mu muka haife ka, dole ka bi umarninmu. In kuma kai kake da mu, je ka, zabi ya rage gare ka.
Haba amaryata, me yasa kika zo cikin kunci madadin farin ciki a doron fuskanki? Ke fa amarya ce da ya kamata ki dawwama cikin annishuwa da annuri. Me yasa haka? Angonki ne fa kusa da ki. Eh?
Tun da nake ban taɓa ganin wannan kyakkyawan haƙorin naka ba sai yau. Ko da yake dole ka yi farin ciki saboda yau saura kwana 2 a ɗaura mana aure.
Ƙarya kike yi, ba gaskiya ba ne kalaman bakinki. Domin kuwa daga yau ina mai tabbatar miki da cewa kin daina ganin wannan haƙwaran cikin annuri da annashuwa kamar yadda kike furta a bakinki. Kenan ya tabbata abin da kunnuwa na suka ji gaskiya ne, na cewa jibi ne ɗaurin aure na da ke, amma a labari, domin ba gaskiya ba ne. Na zo ne daman na baki shawara da ki sauya daga wannan mummunan tunanin naki. Ki je ki faɗa musu cewa kin janye batun aure na da ki. Shi ne shawarar da na zo na baki. Domin ko zuciyata tana ɗauke da abin da take so, kuma ba za ta taɓa canza ba har abada.
Ba zan iya ba. Ba na magana sau biyu. Kamar yadda na gaya maka cewa za a yi, ba abin da zai hana yiwuwarsa. Kama fara shirye-shirye domin nan da kwana 2 ni matanka ne kuma dole ka karɓe ni. Kai da ya kamata a ce da na zo maka da wannan albishin a ce ka tashi ka yi rawa ka yi tsalle.
Wane ne angon naki? Ni? Ƙarya ne. Ƙarya ne. Ba gaskiya ba ne. Ina son na ci gaba da ganin ki a raye. Shi yasa na zo na baki shawara da ki sauya daga tunaninki. Domin wannan mafarkin ba gaskiya ba ne, ƙarya ne.
Aiko ya zama dole ka karɓe ni a matsayin mata. Domin da kai zan yi rayuwa a cikin gidanmu na sunna. Ba zan yi jayayya da kai ba. Saboda tun a yanzu na fara biyayya na mata da miji. Domin aljanna na yana ƙarƙashin ƙafanka ne, ba zan yi yanda zan yi ka take don na shiga wuta ba. Ka gane? Saboda haka ya kamata ka karɓe ni. Ka karɓe ni. Domin ni matanka ne.
Ba dai na karɓe ki a matsayin mata ba, sai dai na karɓe ki a matsayin kuyanga. Baiwa wacce za ta ci gaba da ganin azaba kala-kala in har kika matsa kika shigo ɗakina. Ki je ki ba su shawara. Ki je ki ba su shawara. Ki janye wannan ƙudurin.
Alhamdulillah, idan har a cikin gidanka ne zaka azabtar da ni, kaga zan yi proud, zan buɗe kafaɗa. A cikin gidana na sunna ne ake wahalar da ni, kuma babu ƙarshe na sai a gidan aljanna. Bari in gaya maka, duk wannan jayen da kake da ka yadda kanka a ƙasa. Da ka zo ka same ni, ka lallaɓa ni, ka bani haƙuri, an yi abin nan a cikin kwanciyar hankali. Domin fa sai an yi.
A ɗakina. Ba dai ke ba.
Sai dai Nafisa. Ita ce nake mafarkin ganinta akan shimfiɗata. Ita ce nake tunanin cewa zan kalli gawanta na zubar da hawaye har a zo a jazanta mai. Ba ke ba. Ke ba matata ba ce. Sadiya. Ki koma ki sanar musu cewa kin janye daga batun maganar aurena. Ki je ki faɗa musu. Na zo ne na baki last warning. In kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Ki je ki faɗa musu. Wannan shi ne magana ta da ke na ƙarshe.
Lafiya? Lafiya? Lafiya, alhamdulillah. Ke ne a gidan nan? Ai, ke ne. To, masha Allah. Na ji dukkanin abubuwan da ke tafiya da ke da ɗan uwan naki. Kar ki ji komai insha Allah. Aure kamar an yi ne, ba abin da zai hana shi. Bai isa ba. Dukka wannan abin da kike gani ba wani abu ne, ruɗin duniya ne kawai ke ɗaukar shi. Amma kar ki damu. In Allah ya yarda, ai a baya ma shi ya kawo mana ke akan yana son ki. Saboda haka yanzu bai isa ba ya ce ba zai yi ba. Yawa, ki kwantar da hankali, kin ji ko?
Abba, idan baya so, an bar shi.
A'a, ki bar wannan maganar. Ai yayi ki shi ma yana so. Kawai rudin duniya ne. Bai isa ba insha Allah. Maman naku tana ciki ai. Yawo, bari in je kasuwa.
Yata, wato sanin kanki ne, ke kin san ina tsananin ƙaunar ki ko? Kuma kin sani cewa na baki cikakkiyar tarbiyya kamar yadda ya kamata ko? To, ina roƙon alfarma a gurin ki yata. Dan Allah dan Annabi, ki taimaka mu, ki amince da auren Bello. Yata.
Abba, na amince zan aure shi. Na amince zan aure shi.
Alhamdulillah. Na gode wa Allah, ‘yata, tun da kika kasance mai biyayya a gare ni, da kika amince da wannan furuci nawa. Babu wani abu da zan ce miki, sai dai in ce Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya saka miki da gidan aljanna. Allah ya sa wa rayuwarki albarka ‘yata. Na gode, kin rufa min asiri ‘yata. Na gode matuƙa sosai. Zan je sai na dawo.
A dawo lafiya.
To madalla.
Ina ma da zan gani tare da ke a daidai wannan lokacin.
Hankalinka zai kwanta, domin a duk lokacin da kake son ganina za ka gani, domin zuciyata da taka tare suke bugawa.
Ina ma da ina da zuciya irin yadda maza suke da ita. Da na sanar da ke Zubaida ina ƙaunar ki.
A'a, Allah ba shi ya saukar mana da wannan jarabawa ba, domin ban yarda da ita ba. Dan Allah ya riga ya karɓi abinsa da jiya. Sadiq, Sadiq, Sadiq! Ba za ka mutu ba. Muna nan tare da kai, za mu ci gaba da rayuwa a doron ƙasar nan. Mutu! Na jiya take.
Mun gode, doctor.